Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ramin Mugunta wanda Amina Slimzi ta wallafa. Amira kuwa tunda ta soma faɗawa aminiyarta halin da take ciki a gidan Alhaji Sunusi, ƙawarta ta saki baki tana kallon Amira tana kuka har ta ƙarasa. Tabɗi jan, Amira kina cikin wani hali, kin shiga bala'i, wannan ba abin ayi shiru ba ne. Dole in je in sanarwa da mama halin da ‘yarta take ciki. Ina ga fa sihiri take yi. Cak ta tsaya da maganar ganin Hajjiya Mairo ta buɗe labule tana kallon su. Wace ce wannan kuma? Ta nuna ƙawar Amira tana kallon Amira da ke hawaye. Share hawaye Amira ta yi, ta ce ƙawata ce Hajji ta zo gani na. Wani kallo Hajiya Mairo ta watsa musu su biyun, sanan ta nuna Hajjo ta ce zo ki fice mana daga gida kafin na yi ƙasa-ƙasa da ke ko in sa masu gado su fitar da ke. Kallon Amira Hajjo ta yi, ta ga ta sun koyar da kai tana kuka. Wani bakin ciki ne ya tokarewa Hajjo wuya, ta miƙe ta ɗauki gyalanta. Ta ce idan da shi kika zo duniya ki mutu a ciki abin ne ki. Hajjo ta faɗa cike da tsiwa, ta ratsa gefen Hajiya Mairo ta fice. Tsoro ne ya lulluɓe Amira ganin irin kallon da Hajiya Mairo take yi mata. Hajjo na fita, Amira ta miƙe jikinta na rawa da niyyar bin bayanta. Hajiya Mairo ta binciko ta ta gaura mata mari. Amira ta dafe komatunta tana kuka. Ni zaki nuna wa ke yar iska ce marar kunya ko? Wato na kori ƙawarki kin miƙe zaki bi bayanta ko? To wallahi kika bi ta na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Mamaki ne ya kama Hajjo da ta tsaya daga nesa da su tana kallon su. Wani bakin ciki ne ya tokare mata wuya, lallai Amira wawuya ce. Ai kishiya ko ta girme ni ba zan zauna ina jin tsoronta tana yi min wannan cin kashin ba. Kallon Hajjo take yi tana hawaye, wata harara Hajiya Mairo ta watsa mata ta ce, ke karya, na kore ki kin tsaya kin ki tafiya sai na dawo kanki na ci ubanki ko da wuya kamar mariƙin lema, shegu kwaɗayayyu talakawa. Tunda ta shigo min gida na lahira sai ya fi ta jin daɗi. Tsaki Hajjo ta yi ta watsa mata harara ta fice tare da buga ƙofa. Daga murya Hajiya Mairo ta ce, ai sai dai ki yi tsakin amma tsakaninki da gidan nan sai dai ido wallahi. Sha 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 kawai. Ƙofa Hajiya Mairo ta nuna wa Amira ta ce, ke kuma wuce ki je ki gyara min ɗaki na. Sannan ki wanke min ban ɗaki ki fito ki yi mana jalab ɗin taliya. Goge hawaye ta yi ta wuce ta gaban ta sumi sumi. Kallon tsana Hajiya Mairo take watsawa Amira ta yi kwafa. Ta ce da kafar ki zaki bar gidan nan tunda kika zo kika aure min miji shegiya mai idan mayu. A ɓangaren Sadiku kuwa tunda ya shigo unguwar ya ga dandazon mutane a ƙofar gidansu Salma ya san inna ta rasu. Cak ya tsaya yana bin mutanen da ke alwala a ƙofar gidan da idanu. Bugun zuciyarsa ne ya tsananta, take ya so maganin dusu-dusu. Kururuwar Salma ce ta sa ya firgita ya farka daga tunanin da yake yi. Dago idanuwansa yayi yana kallon waɗanda suka fito da gawar Inna yayin da Salma ta ballo daga cikin gida tana kuka mai cike da tausayawa. Wayyo Allah innata, mutuwa ta yi mana yankan ƙauna, ta raba ni da ke, ke kaɗai na sani a duniyar nan ban san kowa ba sai ke sai masoyina Sadiku wanda ya tafi ya bar ni. Ta yaya rayuwa za ta yi min daɗi a duniyar da ban buɗe idanu na san kowa ba? Wayyo innata, ina son ki sosai, ina mai tabbatar miki da zan mutu in biyo ki. Faruk Gwaska sabon kuɗi, kai ne kai sanadin da na rasa ran mahaifiyata. Mazan da ke wajen ne ke kallon juna jin furucin da Salma ta yi. Makociyarsu Salma ce wata dattijuwa ta fito ta riƙo hannun Salma tana hawaye. Wani mutumi kau da kai yayi gefe yana kuka, babu wanda baya kuka a wajen nan sakamakon furucin da Salma ke yi. Hawaye ne ya wanke fuskar Sadiku yana tsaye kamar wanda aka dasa shi. Har aka tada sallar gawar Inna Salma. Kowar sunan Gwaska sabon kuɗi ke yawo a kunnensa. Tabbas yaron da ya gani a kamfanin da ya samu aiki shine wanda ya raba Salma da budurcinta. Shine wanda Salma ke ikirarin sai ta hallaka shi. Kalaman Inna na ƙarshe ke yawo a kunnensa, inda take cewa ka yi ƙoƙari ka riƙe Salma da amana Sadiku. Na san kai ne masoyin Salma. Ka taimake ni ka auri Salma idan da halin hakan. Sannan ina so ka ƙwatar wa Salma ‘yanci a wajen wanda ya ɓata mata rayuwa. Jijiyoyin kansa ne suka yi ruɗo-ruɗo. A guje Salma ta ƙara fitowa kai babu ɗan kwali kamar sabuwar mahaukaciya. Ana rirriƙo ta. Hakan yasa Sadiku ya kwala mata kira cikin wata irin murya. Waigowa ta yi da sauri kamar wata zararriya, jin muryar mai kiran nata ya sa ta yi saurin kallon gefen da aka kira ta. Sadiku ta gani a tsaye hawaye ya wanke masa fuska. Tana ƙoƙarin ƙwacewa ta ruga gare shi, Baba Raliya ta riƙe hannunta ta ce, "Ke Salma, Me haka kamar kwancen hauka, kamar sabuwar mahaukaciya, akan ki aka fara mutuwa ne? Ƙarasowa Sadiku ya riƙe hannunta, ya durƙusa ya ɗauki ɗan kwalinta da ya zame ya miƙa mata yana hawaye, ya ce Allah ya ji kan inna. Bakin tana rawa take faɗin amin Sadiku, ka dawo gare ni ne? Sadiku, kada ka yi nesa da ni don Allah, duk duniya ba ni da kowa a yanzu. Tana ƙare faɗin hakan ta rushe da kuka. Baba Halira ce ta iso wajen cike da masifa, ko takalmi babu a ƙafarta, hijabin ma a juye ta saka. Sadiku na ganin haka ya san faɗo mata aka yi, hankalinsa ya ƙololuwar tashi. Sadiku, kai wani irin yaro ne mai taurin kai da kunnen tsiya. Sadiku, tsinuwa ta kake buƙata akan wannan tambaɗaɗɗiyar yarinyar da maza biyar suka gama lalatawa ko? Ja da baya Salma take yi tana kallon yadda idan dandazon mutane ya dawo kanta, ana shirin ɗaukar gawar inna bayan an yi mata sallah. Tana kallo aka ɗauki mahaifiyarta a kafaɗa aka yi gaba. Sadiku, ka ɓace daga nan na gaya maka kafin na tsine maka albarka. Idan ka ƙara zuwa unguwar nan saboda wannan baƙar mayyar, Allah ya isa tsakanina da kai. Tana nuna shi da yatsa take maganar, jikinta na tsananin rawa cike da masifa. Gumi ne ke karyo masa, ya jiƙa rigarsa sharkaf, kiran waya ne ya shigo wayarsa. Yana dubawa ya ga daga ma'aikata ne ake kiransa. Nambar da aka kira ɗazu ce. Kallon wayar yake yi cikin wani irin yanayi, ya danna receive ya kara a kunne. Yana harhaɗa takardu daga inda yake zaune. Yana makale da waya ya ce, "Ina magana da Abubakar ne?" Gyaɗa kai Sadiku ya yi kamar yana ganin sa ya ce, "Eh ni ne. Ka ce ga kanan zuwa baka zo ba, to za mu tashi dan yamma ta yi yanzu ƙarfe 5, gobe ka zo ƙarfe 8 na safe insha Allahu." "Ok, na gode yallaɓai," ya faɗa a sanye ya kashe wayar. Hawa yake ɗiga a idon Salma, ya ɗaga mata hannu ya juya. Mashin ne ya dire wani, ya sa masa hannu ya haye, yana waigen Salma da ke tsaye tana kallon sa har ya ɓace. Wani kallo Salma ta yi wa Baba Halira, sannan ta runtuma a guje ta yi cikin gida. Kaiwa da komowa Faruk yake yi cikin ƙaramin falonsa, yana sanye da gajeren wando babu riga a jikinsa. Ta yaya zai iya mancewa da Salma a cikin ransa? Ta yaya zai ƙara sanya ta a idanuwansa? Gashi duk macen da yayi wa fyaɗe baya ƙara bin ta kanta balle ya ƙara maimaitawa. Haka kawai yake ji a jikinsa tamkar Salma tana cikin wani hali. Waya ya sa ya kira lambar Zubi, cikin 'yan sakwanni ta ɗauki wayar tana limshe idanu daga inda take kwance. Waska sabon kuɗi, yaro da kuɗi abokin tafiyar manya, ya kake? Shin kana buƙatar taimako na ne? Tsaki yayi ya ce, "Dalla ki yi min shiru, ina zan ga Salma, ina son ganin ta, ina buƙatar ta a kusa da ni, ko da wani abu ba zai shiga tsakaninmu ba. Ina so dai na kasance da ita, na yi ta kallon ta kaɗai, na san zan samu kwanciyar hankali." Tsaki ta ɗan ja sannan cikin sanyin jiki ta ce, "Mahaifiyarta ta rasu yau. Ɗazun nan ne ma wani cosmate ɗinmu ya kira ni, wai ya zo wucewa ya ganta ta fito tana ihu za a kai mahaifiyarta." Ɗab ya kashe wayar ya jefar da ita akan kujera, bai jira ƙarshen zancen nata ba. Bai ji komai a zuciyarsa ba game da mutuwar maman nata, shi dai abin da ya sani kawai ita yake son gani a kusa da shi. Umman Gwaska Hajiya Sa'ana zaune a gefen mijinta ta rafka tagumi, ya tasa abinci a gaba. Gashi duk ta kosa ya ci abincin ko dan maganin da boka ya bata dan ya manta da wannan halittun da kwakwalwarsa ke ƙoƙarin tuno masa. Kai kai cewa ta yi cike da lallashi ta ce, "Haba Alhaji, tun shigowarka na kawo lemo na ajiye, kuma na kawo abinci, amma har yanzu baka taɓa abincin ba, ballantana ka ci, wai me ke damun ka ne haka? Ko daga ma'aikata ne?" Girgiza kai yayi, haka kawai tun yammar yau yake jin wani abu a jikinsa, tamkar ya rasa wani gurbi na rayuwarsa, amma ya kasa tuna ko me ya rasa din. Yace, "Hajiya Sa'a, wallahi wani abu nake ji a jikina tamkar an zare min laka. Ji nake yi tamkar na rasa wani gurbi na rayuwata, amma ban san ko menene ba." Kada kai ta yi, ta ɗauko glass cup na Hollandia ta miƙa masa cike da kissa. Ta ce, "Sha wannan zaka ji sanyi sai mu yi maganar mu tattauna." Kallonta yayi kamar zai ce wani abu. Suna haɗa ido ya ji wani abu kamar shakin ya shiga jikinsa. Dan gidan Hajiya Sa'a ya ji kwallin da boka ya bata. Hannu ya sa ya karɓa ya kurɓi madarar ya ɗago kai yana kallonta. Ta limshe ido ta ce, "Ka ƙara mana sai ka ci abincin." Murmushin mugunta ta yi ganin ya shanye madarar nan tas, ta san ko bai ci abincin ba babu matsala. Salim ne ya shigo da sallamarsa, bai ko zauna ba Gwaska ya shigo cikin falon. Alhaji idansa na kan tilan ɗan nasa gaba ɗaya ya san Gwaska baya cikin nutsuwa. Tsare shi da ido yayi sannan ya numfasa ya nuna masa wajen zama. Ganin ya tsaya ƙiƙam a kansa ya ce, "Ɗan Alhaji zauna mana. Ni da kai ba ta ɓaci, ba na son ɓacin ranka. Faɗa min me kake so." Babu kunya ya ce, "Yarinyar da na yi wa fyaɗe nake so." Alhaji ya faɗa. Daga Salim har Umma kuwa kallon Faruk suke yi cike da mamaki tunda suke ba su taɓa jin ya ce yana son wata yarinya ba. Jikin Abba ne ya kama rawa. "Wani irin so kake yi mata Faruk? Faɗa min aurenta kake so ka yi?"
Bai ce komai ba, ya miƙe ya sa kai zai fita daga falon. Ya ce, "Faruk, ina magana ka miƙe ka tafi, baka faɗa min ba." Ficewa ya yi, bai ko kalla abban nasa ba. Salim ne ya miƙe ya dafa kafaɗar Abba ya ce, "Kwantar da hankalinka Abba, zan same shi, zan ji me yake so kaji, zauna please." Girgiza kai yayi yana mamakin hali irin na Faruk. Idan ko yana son yarinyar nan da yi wa fyaɗe da gaske, duk inda take sai ya sa an nemo masa ita. Shiru cikin falon, babu kowa lokacin da Alhaji Sunusi ya shigo. Tsayawa ya jikin ƙofar Amira, haka kawai yana so ya ganta amma zuciyarsa na yi masa zafi. Baya son ya je inda take, bai san me ke damunsa ba. Ganin inuwa jikin labulanta ya sa ta ɗan tsorata. Sannan ta miƙe ta tako a hankali. Har lokacin bata daina jin ciwo a jikinta ba. Bude labulan ta yi, suna haɗa ido ya ji wani abu ya ciki zuciyarsa, yana son ganin ta amma can ƙasan zuciyarta ya tsane ta. Kallon gefen sashen Hajiya Mairo ta yi, sanin ta ce, "Ka dawo ne?" Murya ƙasa-ƙasa take magana cike da tsoro kada Hajiya Mairo ta jiyo ta. Mamaki ne ya lulluɓe Amira, ganin ko kallonta ya kasa yi, ya sa kai yayi gaba ta bi shi da kallo, ya ɗan juyo ya kalle ta sai kuma ya shigewarsa. A ɓangaren Salma kuwa hawaye take yi sosai wanda ya ƙi daina gangarowa daga idanuwanta. Bakinta ya bushe ko yawo babu. Ta waiga ta kalli faɗin gidan, babu kowa sai ita kaɗai kamar mayya. Tunda aka yi magariba mutane suka watse cikin gidan. Wasu zafafan hawaye ne suka ƙara gangaro mata. Yanzu da suna da ƴan uwa, da yanzu tana tare da su, gashi daga ita sai halinta kamar mayya. Kallon gefenta ta yi, ‘yar fitilar da ke haske da ɗakin na ƙoƙarin mutuwa saboda rashin kananzir. Tarin kayan inna da ke gefe take kallo, ta ɓarke da wani sabon kuka. Ta rarrafa ta kwantar da kai tana sunsuna ƙamshin innarta. Alamar inuwar mutum ya sa ta zabura. Tana ɗaga ido ta ga inna tsaye tana mata murmushi. Ta ce, "Inna, baki mutu ba ko?" Ta zabura ta yi wajen ƙofar, sai dai kash, gizoyin nake yi mata. Ta dawo ta faɗa cikin kayan tana kuka. Hannunta ne ya zaro wata leda wadda ke ɗaure da wasu takardu. Ta kwance ledar ta ƙarasa jikin fitilar. Hotuna ne da wani rubutu. Tana buɗe hoton farko, innarta ce da jalles a jikinta, kunnuwanta da wuyanta sarƙoƙi ne na gwal. Ta ƙure innata da ido a hoton kamar wata sarauniyar kyawu. Ta maida dubanta ga wanda ke dafe da inna a hoton. Ai sai Salma ta miƙe jikinta na ɓari kamar an watsa mata ruwa. Wannan mutumin ai shine ta ga ƙaton hoton sa ɗakin Gwaska sabon kuɗi. Tana ƙoƙarin karanta rubutun da ke bayan hoton, fitilar ɗakin ta hau bori da hauka. Tana falfal. Cikin 'yan sakanni ɗakin ya yi duhu, Salma ta ƙwalla ƙara. A hankali take laluba hannunta cikin duhu har ta taɓo jikin bango, inda cikin hikima ta jingina da jikin bangon ta rungume ledar da mahaifiyarta ta bar mata. Hoton na hannunta, ƙafafuwanta sai kyarma suke yi, yayin da lokaci ɗaya wasu hawayen baƙin ciki sai ya ci gaba da sulalowa a fuskarta. Idan har bata manta da fuskar wanda ta gani a jikin hoton ɗakin Gwaska ba, to tabbas yana kama da hoton da mahaifiyarta ta bar mata a matsayin ubanta. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, tabbas Gwaska yana da alaƙa da mai wannan hoto, tunda falo da bedroom ɗinsa duk hoton ne, sai dai bata san wane ne nasa ba. Ta ce, "Faruk Gwaska sabon kuɗi, duk inda na ganka sai na ɗauki fansa na yi ramuwar gayya akan abin da ka yi min. Kai ne sanadin lalacewar rayuwata, karɓa da budurci na ta ƙarfi da yaji, kai min fyaɗe, sanadin hakan na rasa uwata tilo." Zamewa ta yi daga jinginan da ta yi ta faɗi ƙasa cikin duhu tana kuka mai ban tausayi. Kusur-kusur take ji cikin ɗakin tamkar da mutum, hakan ya sa Salma ta ƙara firgita sosai, ta haɗiye kukanta. Shiko Faruk yana zaune ya kasa sukuni ya kasa bacci. Karfe 11:30 na dare Salim ya turo ƙofar sanye da farar jallabiya. Mamaki ne ya kama shi ya ce, "A'a Gwaska, me ya hana ka bacci har ka kai wannan lokacin baka yi bacci ba?" Cikin koyin kula ya ce, "Na kasa bacci saboda wannan kucakar yarinyar da na yi wa fyaɗe. Wallahi ni haushin kaina ma nake ji, na rasa me yasa duk motsi idan na yi sai ta faɗo min a zuciyata, sai na ji bugun zuciyata ya sauya. Yarinya sai ka ce aljana." Murmushi Salim yayi daga tsayen da yake ya ƙaraso ya nemi waje ya zauna, ya ce, "Faruk ɗan gatan Abba da Umma, Gwaska sabon kuɗi in ji 'yan matanka. Yarinyar da ka yi wa fyaɗe ka ɗauki haƙƙinta, shi yasa ka so maganin punishment. A gani na kawai ka neme ta ka bata haƙuri, idan da dama ma kawai ka aure ta zai fi, dan Allah kaɗai ya san baƙin cikin da take ciki yanzu haka wanda shine ya shafe ka." Shekeke yake kallon Salim har ya gama maganarsa, kafin ya taɓe baki cikin izza ya ce, "Allah ya kiyaye ya suture nan auri wannan baƙauyar yarinyar 'yar talakawa. Ni neman ta nake yi wallahi ta zo ta ɗebe min kewa, domin ban taɓa kasancewa da yarinya kamar ta ba." Zuli ce ta yi sallama tare da turo ƙofar da 'Yar jakarta a hannu, da alama kwana ta zo yi. Kallon agogo Salim yayi, sannan ya kalli Zuli ya karkaɗa kai. Gwaska ne ya kalle ta sama da ƙasa, sannan ya watsar, ya nuna mata agogo ya ce, "Da mutuwa zan yi da buƙatar mace sai dai in mutu kenan ko? Kin san abin da yake damuna kuwa? Na kira ki ki zo ki ɗebe min kewa, amma sai yanzu kika ga damar zuwa." Sun koyar da kai Zuli ta yi cikin sanyin jiki ta ce, "Tun ɗazu ina neman izini daga momi ne akan fitowata, saboda daɗi na ya dawo gida jiya daga tafiya. Yanzu ma ƙarya na yi zan kwana a hostel, shine na zo nan ɗin." Nuna mata bedroom yayi ya ce, "Shiga ciki, gani nan zuwa." Ta wuce sumi sumi ta nufi inda ya umarce ta. Salim kuwa mutuwar zaune yayi yana al'ajabin su daga Faruk ɗin har ita zoben da ta shigo. Ya yunkura ya miƙe yana yi wa Faruk wani irin kallo kafin ya ce, "Allah ya shirye ka ya ganar da kai Faruk." Ya sa kai yayi gaba abinsa. Faruk ya miƙe tsaye sai da yayi wata miƙa cike da ƙasaita yake takunsa har cikin bedroom ɗinsa. Tana nan zaune a kan gadonsa sai ƙamshin humra take yi. Ta sakar masa murmushi, ya bi ta da kallo kawai ya saki wani murmushi sannan ya nufi inda take. Washe gari Sadiku yana cikin sabuwar ma'aikatar su, sun gama magana da Salim har an bashi ofis a ciki, wanda Salim ne ya nuna masa ayyukan da zai yi a matsayinsa na sakatarensa da kuma kulawa da harkokin saye da siyarwa na kamfani ɗin. Daga kai Sadiku yayi ya kalli katon hoton Gwaska sabon kuɗi da wannan dattijan da hotonsa yake ofis ɗin Salim, ya sunkuyar da kai har Salim zai fita ya dawo ya dubi Sadiku ya ce, "Abubakar, na ce amma kana da kayan da zaka rinka sawa ka zo ofis ko? Na gane jikinka duk sun sha jiki, kada ka ce na raina ka." Murmushi Sadiku yayi a karo na farko, wushirarsa ta bayyana, duk da ka ga murmushin ka san bai kai zuci ba. Yace, "Ba ni da sauran ka ya daɗe, amma da zarar na so ma ɗauka albashi zan su siyo kaya insha Allahu." Salim yana ƙoƙarin fita ya je howa Sadiku tambayar cewa, "Abubakar, a ina kake da zama ne?" Tambayar da ta sa yayi shiru ɗan jim kaɗan sannan ya haɗi wani mugun yawu ya ce, "Cikin masallaci nake kwana." "What? Masallaci fa kace? Ba ku da ƴan uwa ne ko gida a nan?" Gyaɗa masa kai yayi yana murmushi. "Okay, to shikenan, idan an tashi za mu tafi gidan mu a tare, za a baka masauki har lokacin da ka gaji ko kuma kace za ka yi aure. Sannan akwai kayayyaki na san za su yi maka, zan ɗan tsinci wasu in baka." Idansa ne ya ci ciko da hawaye ya ce, "Ikon Allah. Dare ɗaya Allah kan yi bature, yau shine ya samu aiki da wannan daular. Allah sarki Salma marainiyar Allah, ko yaya zai yi ya ganta oho, dole ma ya je ya ganta ya ga halin da take ciki. Ranka ya daɗe, ina da tambaya," Sadiku ya faɗa cike da confidence. Salim ya yi murmushi ya ce, "Yi tambayar ka Abubakar." Hoton su Gwaska ya nuna masa ya ce, "Dan Allah hoton nan su waye haka? Na ga kusan kowane office da ɗan saurayin nan wanda kamar jiya da na zo na gan shi." Jinjina wa Sadiku kai yayi ya ce, "Wannan shine Alhaji Salisu Sadi, shine mai wannan kamfanin, kuma yayan mahaifiyata ne shi. Wannan ɗan saurayin kuma ɗansa ne na cikinsa wato Umar Faruk. Ina fata ka gamsu da amsar." Jinjina wa Salim kai yayi ya sa kai ya fice daga ofis ɗin. Tsaye Sadiku yayi, duk sanyin esin da ke ofis ɗin bai hana gumi karyo masa ta ko ina ba. Tabbas shine Faruk Gwaska sabon kuɗi, wanda shine yayi wa Salma fyaɗe ya raba ta da farin cikinsa. Ashe ɗan masu hannu da shuni ne, shi yasa yake abin da ya ga dama. Wannan shine Salma ke kirarin kashewa da hannunta. Wannan shine mahaifiyar Salma ta roƙe shi ya bi wa Salma haƙƙinta. Gashi a ma'aikatar mahaifinsa ɗungurungun ma zai zauna. Gashi a ma'aikatar mahaifinsa ɗungurungun ma kuma zai zauna a cikin gida ɗaya da babban maƙiyin masoyiyarsa. Gumi ne ya karyo masa ta ko'ina. Ya ce, "Allah sarki Salma. Ina ma za ta haɗu da mahaifinta ya zo ya karɓa mata haƙƙinta a wajensu." Wata zuciyar ke raya wa Sadiku kada ya sanar da Salma cewar ya haɗu da Gwaska sabon kuɗi yanzu, ko zai faɗa mata sai nan gaba idan komai ya kankama. Kujera ya nema ya zauna ya zuba uban tagumi. Cikin sauri Salim ya fito daga ofis ɗinsa da makullin mota a hannu. Receptionist ta tsaida shi ta ce, "Ranka ya daɗe, za ka fita ne?" "Eh, zan fita, ya aka yi, akwai wani abu ne?" "A'a, babu komai ranka ya daɗe, a dawo lafiya." Ta faɗa tana murmushi, shi ma murmushin ya yi tare da cewa, "Amin ya Allah, na gode, sai na dawo." Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood